Assalamu alaikum. Kamar yadda muke gaya muku, ga mu mun zo wajen judo a garin Asaba, wato da ke Delta State, inda muka zo ɗauko muku wasanni na judo. Ga mu yanzu a filin da za a fara fafata wannan judo, inda za mu kawo muku wannan wasanni na judo. Wasa ne mai ƙayatarwa da burgewa. Kamar yadda kuke kallon mu, wasa ne wanda za mu iya cewa ga shi nan, idan ku kalla, mata da maza ne ake fafata wannan wasa. Kuma wasa ne wanda yake za mu ce mata, ƙananan yara da manya ma duka a cikin wannan wasa. Kuma wasa ne wanda zaki ga an ɗauki mutum an fyaɗa shi da ƙasa, amma za ga ya miƙe. To ba mu sani ba, da yawa na san mutane ba su saba ganin wannan al'ada ta wasan judo ba. To amma mun muku alƙawari za mu kawo muku wannan wasa kamar yadda kuke kallo a wannan gari na Asaba, wanda za a fafata da jihar Kano. Ba mu san dai da wace jiha za a fafata, amma za mu bi mu kawo muku da wace jiha za a fafata wannan wasa na judo. Domin kallon mu, za mu je wajen shi coach ɗin, wato coach ɗin shi jihar Kano. Eh, kai ne coach na jihar Kano, da wanne state za ku fafata?
Alhamdulillahi, a yanzu haka an riga an yi draw, amma ba mu ga chart ɗin ba. Amma muna ƙoƙarin, insha Allah ba da jimawa ba chart ɗin zai fito, za mu san da state da ina da ina za mu kara. Insha Allah.
Yanzu kuna ganin iya 'yan wasan ku kun yi musu wani training na musamman wanda kuke ganin za ku iya fafata da kowace jiha?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ganin cewa a training ɗin dai da muka yi, mun san komai na Allah ne, amma alhamdulillah mun atisaye sosai, kuma muna ganin cewa a atisayen da muka yi duk Najeriya ba wanda ya kai mu, sai dai kawai dai sa'a da nasara, kuma muna tunanin cewa sa'a ma da nasara yana wurin mu, insha Allah.
Wannan wasa za ka ga an ɗauki mutum, da yake mu ba saba ganin wannan wasa muka yi, za ka ga an ɗauki mutum an fyaɗa shi da ƙasa. Ya bayanin ya cin yake ne?
Cin shine ana son gadon bayan ka gaba ɗaya ya kasance ya doki da ƙasa. Kamar misali ana son kamar da fuskar ka ta kalli sama, shine yanayin cin, ko kuma ɓangaren kafaɗarka ta baya ya ɗan lashi ƙasa. To shine nan yadda ake samun ci a wannan point a wannan wasa.
Me bambancin wannan wasa na judo da kokowa?
Akwai bambance bambance. Kaga idan dai za ka cewa kokowa ita ba riga ake yin ta, za ga kuma wannan da riga ake yin sa.
Me bambancin?
Kuma sannan akwai yanayin wannan zaka iya faɗuwa, amma muddin idan baka faɗi da baya ba, idan kai rubuta ciki babu point. Amma idan kai rubuta cikin, akwai wani abu da muke ce masa wasan ƙasa, shi ake cewa ne waza. Idan ka shiga kana yin ne waza ɗin, to a haka zaka iya juya mutum, ko ka shaƙe shi, ko ka ɗan mai ɗan dabaru. Akwai dabarun da ake yi ka shaƙe shi, ko ka ɗan nemi kawa za ka ɓalla mai hannu, ko ka nemi za ka ɓalla mai ƙafa, sannan shi sai ya tap. To bambance-bambance irin na bambance-bambance kenan wanda yake tsakanin kokowa da shi judo. Za ga shi judo da riga ake yin sa, shi kuma kokowa ba riga. Kuma shi judo za ka iya zuwa ƙasa ka kwanta a ƙasa ba point. Shi kuma kokowa saɓanin haka, ba za ka kwanta a ƙasa ba. Shi judo za ka iya sa ƙafafuwa biyu kai landing, kokowa ba za ka iya sa ƙafa biyu kai landing ba. Shine abin da yake faruwa.
Wannan abun da muke ganin kaman katifa, menene ne wanda zaka ana fyaɗe mutum da
Eh, shi wannan abun dole sai da shi za a yi judo. Shi ake cewa kamar yadda fili yake, kamar yadda idan za a yi kokowa za a kawo yashi a zuba, haka zalika shi judo idan za a yi dole sai an kawo wannan, ita ce tabarmar judo. Shi ake cewa tatami mat kenan.
Wannan kaman wasa nawa za ku yi a nan wannan gari na Asaba na jihar Delta?
Eh, alhamdulillah, muna da 'yan wasa wanda za su wakilci jihar Kano guda bakwai. Insha Allah muna da aji na 60, muna da aji na 66, muna da aji na 100, muna da aji da banda 100, muna da aji da na 44 mata kenan. Dan mata muna da su guda biyu, muna da 'yan 100 guda biyu, 'yan 100 guda biyu da 46 da 44 biyu guda biyu.
To masu kallo so su cikakken sunanka.
A sunana Aminu Hassan Sa'idu, wanda aka fi sani da coach.
Kai ne coach na jihar Kano?
Eh, ni ne coach na jihar Kano gabaki ɗaya.
To mun gode, Allah ba mai rabo sa'a.
Na gode.
To masu kallo, Aminu kenan wanda shine coach din jihar Kano, wanda shine muka tattauna da shi. Kuma idan kuka biyo mu za mu kawo muku ƙarshen wannan judo, ko in ce wannan fafata wasa da za a fafata a nan garin Delta, wato Asaba kenan.
On the mat, mat 2. Azeez Kafayat, Ondo State. John Happiness, Kano State. Azeez Kafayat, Azeez Kafayat, Ondo State, white. John Happiness, John Happiness, Kano State, blue. Last and final call for both contestants. On the mat, mat 2. Kano State, Kano State, Kano, K-A-N-O State. In the 66 kg and 52 kg, come downstairs, please. I will only call you once. The second call will be a walkover. And 52 kg, please come downstairs.
Yeah, don't leave for, don't leave that.
On mat 2, Adegoke Remi, Edo State. 2, Franca, Delta State, on mat 2. Also get ready in the 52 kg, Abdullahi Muslimat, Kwara State. Uwendi Odo Okeke, Anambra State.
Let's go, let's go.
On mat 2, get ready. 66 kg, 66 kg. Kehinde Aremu, Delta State. George Iniobong, Katsina State. Aremu Kehinde, Delta State.
Katsina State.